Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wato dan direba.
Ya alhajin Allah da Rasulullahi.
Bari in gaya ma gaskiya. Duk inda za ka kai ga rayuwar aure, kar ka yadda, kar ka yadda kaf in za ka tara mata guda huɗu a ce yau gashi wai a cikinsu ba budurwa.
Allah alhaji.
Ai kai wanda kai wauta.
Alhaji, daga dukkan alamu ka ji daɗin harkar nan.
Haba, haba dan direba, ai ina gaya maka. Yanzu ne. Eh, da an yi mun biyayya, an bi ni sau da kafa. Amma magana sanin daɗin aure, a zauna lafiya da miji, a yi masa abin da duk yake buƙata, sai ka kwaso budurwa.
Gaskiya ne. To alhaji, ni da ina da wani tunani. Da na ji an gaya min sirrin yan duma-duma. To akwai wata bazawara da take min wani gani gani da can ita zan fara wawashewa kafin in abin nan.
To ko da yake shi auren bazaura ya asali yake da shi.
Haka ne.
Ka fahimta? Dan ka ce za ka fara da bazaura, wannan kai daidai, ba hana ka aka yi ba. Dama da asalinsa. To amma dai abin da nake faɗa maka, in za ka tara zaura wannan guda uku, to ka tabbata ta hudun nan budurwa ce.
Ka alhaji, alhaji. Dama an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Tunda ka bani sirrin alhaji, ai dole hakan za a yi. Daɗin zama da kai ke.
Ai wani gaya maka gaskiya.
Kana bani dama kana ganin gaskiya. Sweetheart.
Baby, ina ta neman ka ban gan ka ba.
Ina nan ai, ya dan direba ne ya shigo, ai nake gana da shi.
To ni kaga, ni ka tashi mu je ka bani chocolate ɗin nan.
Ai ku kin san na siyo maki.
Allah.
Pakiti guda.
Eh, na ji daɗi baby na, da haka nake son ka.
Wannan gaskiya ne.
Baby, I love you.
Wayo Allah na, I love you too. Thank you very much.
Baby, mwah.
Thank you very much. Ah, dan direba.
Dakata alhaji.
Ah, ya dakata.
Ya alhaji.
Me naki dace ba?
To alhaji, na ga kai ka bani sirrin nan, kace in duba budurwa.
A to wannan kuma ta aure ce ba.
Alhaji, kana nufin wannan dan kuliliyar ba budurwa ba ce?
Ya ba na aura kuma? Kar ka ma hauka mana. Dago, tashi tashi tashi, je ka, je ka, shikenan, je ka. Je ka, in na fito mai magana.
To salamu.
In za ku fita mai magana.
To zan duba budurwar da insha Allah.
Je ka dai.
Allahu akbar. Ya alhaji, sai ka fito alhaji. Allahu akbar kai.
Kaga shaki.
Alhaji, ka gani yanzu ya zo yana tume mana wani zazzara ido, don Allah ni wallahi raina ya ba.
A dan Allah kada ranke ɓaci. In dai baki son ya ƙara shigowa fa ba zai ƙara shigowa ba.
Ka duba fa ka ga yanda yake ta wani zazzara ido.
To ya haƙuri, ba kwatar da hankali ki, ba zai ƙara shigowa ba.
To yanzu
Ai ba zan yi hauka ba. Na'am.
Zo mu je ka ɗauko min chocolate ɗin tun kafin wannan tsohuwar rikitacciyar nan ta zo ta fara rigima.
Eh, wannan kuma kin zo da gaskiya. Wannan kin zo da gaskiya. Ta nan akan tebur a cikin turaka ta jiki. Mu je mu je. Gaskiya ki faɗa ba. Wayyo Allah na. Jira da mulki. Jira da mulki ya gidi gishin kuɗi. Wayyo Allah na. To ai ni bayanin ne ban bance shi ba tukunna. Wallahi Allah. Ina jin ki.
Shi wani ɗan nan da za a tafi. Mutane suna tafiya ne kamar amarya da ango bayan aure. Za a tafi ƙasar waje a je a huta, amarya da ango su huta su ji daɗi. Saboda a nan kaga an sha wahala ga wahalar biki da sauransu, ba za ka huta sosai ba.
To wai abinda ban sani ba. Ne za nake so in sani tukunna. Shi wai tafiya honeymoon ɗin nan dole ne mu yi hutun mana ana tunda hutu ne na amarci.
Baby fa baka gane ba. Shi honeymoon ɗin nan ka san menene ma ribar abu? Yawanci idan aka tafi ana samun rabo.
Eh? A to dakata, dakata.
Tafiya ma an yi ta an gama. Baby, tafiya an yi ta an gama.
Allah sweetheart.
Sai ƙasar da ranki kike so nan za mu tafi. Tunda har kika zo da wancan magana, ba gudu ba ja da baya, sai an yi tafiyan nan. Hutu ba?
Eh.
Ina zuwa. Marka! Marka! Ai kin gama jawo hankali na, baby.
Allah sweetheart.
Ai wannan magana ne ita ma tafi daga ma hankali gaba ɗaya. Shiryawa za a yi. Wannan jakunkunan naki ma kake tafi ko dai sababbi za mu siya ki ba abin da nake so. Ba shi kenan ba?
Sweetheart, na gode. I love you.
Thank you. Marka, kina ji na? Yanzu mun yi magana da yar uwarki gata amarya. Mun gama shiryawa, muna so za mu tafi honeymoon. Irin hutun nan da ango da amarya suke tafiya idan an ɗaura aure. Domin a je a huta, a ɓarje gumi, a ɓarje gajiyar biki da aka yi. To shine yanzu muka gama shiryawa za mu tafi da ita. Yana ganin ai sati 3 za mu yi ko wata 1 ko 2.
Ah baby, za mu yi wata 2.
Wata 2. Kina ji na? To wata 2 za mu yi. Saboda haka zan bar miki komai ta hannun wato dampo driver. Duk abin da yake buƙata dai gashi nan, mu kuma sai mun dawo. Ko kuwa?
Eh mana, kuma baby ka san me za mu dinga yi mata aiki ma ko?
A ayo aikin me? Ina ruwanmu da wani magana aiki tunda an riga ta tattara komai amma mutanen.
Baby to ban ta riƙe kaya ne ba.
Oh, kayan da zan sai miki.
Eh.
Me kwan eh to wannan gaskiya ne. Za mu dinga aikowa. Eh.
Kai, ƙarya kake Alto. Da ka kai har ita ƙarya kuke ba ku isa ba wallahi. Ni na zama muku mai gadi da kai da ita?
Wai dan Allah da Allah marka tsaya. Ni Alto nake cewa ƙarya nake miki?
Ya za a yi ka zo ka aje min wannan karuwar gidar ta riƙa min iskanci a
Wai ke, wai ya zaki dinga cewa mata ta karuwa ne? Me
Karuwar gida. Karuwar gida.
Me yake damun ki ne wai?
Abin da yake damun ka shi yake damuna.
A ni soyayya ce take damu da kuma gata.
Idan ba karuwar gida ba ce yarinya ka ce budurwa ce, ya aka yi ta san ku tafi ku huta?
Ba fa budurwa bace wai irin can ta da zamanin da ba. Wannan karatu suka yi.
To ba ku isa ba.
Na tsayin zamani a.
Ƙarya kuke gaba ɗayan ku Alto. Ni ka taɓa ɗauka ta ka kai ni honeymoon take ko menene?
A marka, a ki tsoron Allah, kai marka.
Gaya mun.
Kai marka.
Bari.
Zuwa gidan Saudiya.
Ha, to a wannan daga baya ne.
Zuwa gidan Saudiya.
Daga baya ne ka ce ba tun ban na aure ka baka da komai ba.
Kuma ki ce na ka je?
Da Allah ya maka arzikin ba shine muka tafi Saudiya.
To kuma shike to ita kuma yanzu ta samu arzikin ba sai kuma ci da ita ba.
To ban yadda ba kuma ba za a je ba.
Ya ba za a je ba?
Idan aka ce za a je a je.
Marka. Sai mun tafi wani.
Sweetheart.
Baby, ina ruwanki ne wake? Haba da Allah baby, ni kake sani fashe da kuka.
Zan gabje ki yanzu wallahi.
Kamar yaya?
Eh.
A nan gurin a gaba.
Kai ma zan gabje ka wallahi.
Ni?
Eh wallahi zan kima maka wannan kashin.
Biki kamar da zai gabje ni ba wallahi tallahi.
Kashi wallahi zan tattaka maka.
Ni din?
Kuma sani ƙwarai
To mu jarraba. Tafiya kuma kamar mun yi ta ne.
To Allah ya kiyaye hanya.
Baby.
Ina so a yi tafiya.
Kaya ma kake da komai a cikin gidan nan. So da kike
Baban baby ba fa a tafiya da komai.
Yawwa!
Duk a can za a siya min kayan English wears komai da komai.
Da Allah ki
Allah da irin cover shoes ɗin nan masu kyau su.
Irin takalmin nan high heel.
Akwai kuma glass, akwai agogo da sauran.
To za ka ce min wannan ba Ta ina za ka ce min wannan baki laki bace? Ta ina za ka ce min baki laki bace?
Tashi ki gani kin ji.
To ku tafi. Kafin ku dawo kuma zan daga gidan ka siyar.
Tafiya ma an yi da yake ke gida ya dama.
Ke sai ran da na ware wallahi sai ran da na ware lokaci na narki asara.
Ke gida ya dama nawa
Sanda zuwa.
Ah, kai. A'a, ka ga manyan mata.
Wai haka dawo da wuri haka, ashe dai da gaske kake yi.
Kawai sai kika ganin kwatsam. To ai kin san Hausawa sun ce maso tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Sannan kuma ba na son na tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mun kafa. Kan wani ya zo ya wuf ya gaba da ke kamar yadda aka yi mun a baya. Shi yasa kika ga na matsa nan ba.
Gaskiya ne, kuma dama aka ce a bari ya huce shi ke kawo da rabo.
To ban bari ya wuce ba bare wani ya samu. To ya gajiya?
Alhamdulillah, ya gida?
Ya mutan gida? Ai na fito zan tafi kasuwa, na ce kai, bai kamata na wuce kasuwan nan ban zo na ganki ba. Kawai na karyo tsantsan soyayya ta, kawai sai na huf sai ga na ƙofar gidan, na ce gara in zo in ganki. Kuma idan na taso daga kasuwa kafin na je gidan ma fa sai na zo na ganki. In san samu ne ma bayan sallar isha in kuma dawowa in ganki, in dai ba za ki gaji da ni ba.
Gaskiya ba zan gaji da kai ba. Kuma wannan ya tabbatar min da cewar ma da gaske hakika kana so na a cikin zuciyarka. Baka da matsala.
To Allah ya sa ba za ki gajin ba, kin san ku mata wani lokacin ba san takura kuke ba.
Ni takura wannan ba zai taɓa damuna ba, don in kana takura min ma shi zai tabbatar min da kana so na, kana kishi na. Amma ni dai yanzu addu'a ta ɗaya, Allah ya sa idan mun yi aure za ka bar ni in ci gaba da karatu na.
Ki yanzu an yi aure matsalar ki ta ci gaba da karatu ce?
Gaskiya, saboda zaka ga wasu mazan za su nuna sun amince, amma sai bayan an yi auren sai su ki yadda.
To in dai wannan ne, ni ba da problem. Aiki karatun ma wani abu ne. Ai mace ilimi ga ya mace yana da amfani. Ko bata amfana wa al'umma ba, za ta amfana wa 'ya'yan da za ta haifa. To don haka ni dan ta ni ba matsala. Zan bar ki ki ci gaba da karatun ki, ni dai fata na daga kin shiga daga ciki.
Ina maraba da kai a kowane lokaci.
Kin san me za a yi yanzu?
Sai ka faɗa.
Kamata ya fana gungura mana tafi kasuwa, don na saka ta taki fa sai in yi na nan. Kuma kin san an ce da zafi zafi kan bugi ƙarfe, gara kasuwar can ma a je a ɗan cafko abin da za a cafko. Kin san abin da za a kawo da Yawwa.
Ai dole ne dama rayuwar sai da haka dama.
Yanzu bari in ɗan ja tsintsan soyayya nan gaba. Kin san shi wannan ba A ki ji wata waƙa ma da aka yi, tsintsin soyayya ba ya taso ya zo yawon duniya, to ni ma mun zo yawon soyayya.
Sunan mashin ɗin kenan? To kai naka tsuntsun kaina ya faɗo kenan. Duniyar tashi a wuri na take.
You see? Sai kin ji waya ta.
To shi kenan, Allah ba da sa'a.
Yawwa, to amin amin.
Sai ka zo.
Amin amin. Bismillahir rahmanir rahim.
Wallahi Hajiya Marka, kina bani mamaki. Kamar ki tsohuwar mace. Kin ga shekaran jiya, kin ga jiya, kin ga yau. Amma wannan yarinya karama ki kasa fitar da ita? Haba.
Wannan yarinya ni na rasa yadda zan yi da ita. Duk yanda na juya sai in ga kawai in ƙyale ta shi yafi sauƙi.
Ki ƙyale ta. Tabdi. Ai kirsa, ki sisi na ma kirci. Duk ki haɗa mata sai kin ga ta fita daga gidan nan. Duk tsiya rintsi.
Ban fahimci karatun naki ba, warware man na gane.
Ai abin da nake nufi. To tuni za ki je tafiyar ruwa da mutsiyaciya.
Kai Asabe, kun san duniya.
A'a. Na ce miki shedan ya zo guri ya tarar mu ne Qur'ani jira yake sai mun fita.
Tabbi.
Eh.
Shi isa na ne ke aure Asabe kin ki, sai dai ki tsugunna wancan gida ki tashi wani.
A ayo mazan nan da ba gogo balle ka kwankwasa ka ji mai kwari? Wallahi sai na shana.
Ga mu dai mun rafta.
To abin da zaki mata kenan. Ina jin sai ya mata dukan alazi na uwar mai ƙarya ma tukun zai yi sakin. Muna nan da ke, in kika aikata hakan, hakan zai biyo baya.
Magana ki dutse.
A'a.
Amma na ji daɗin wannan shawarar taki.
Yau mu na wasa ne.
Gaskiya ni na je ka shiru, kuma a gida ana ta takura min wai ka fito ka fito.
Ba wai kin abu na wato a bikin ne, ina da shirye-shirye ne. Kin ga wannan zai zo, wannan ɗan dogarai zai zo. Zan gayyato ɗan dogare, zan gayyato Cil'a, kuma kawuna ne ma dai baya nan, an je Abuja. Kawo afa kallahu. To amma an ce zai dawo ko gobe ko jibi ne, ko bai damu ma dai za a kawo kuɗi.
In ba za ka fito ba wai Ibrahim zai kawo kuɗi.
Ibrahim kuma? Wani Ibrahim me ya kwalliya?
Ba shi ba, wani Ibrahim ne daban.
Oh to, haba haba Shema'u. Kake da mu insha Allah ba komai. Kin ji?
Shikenan ai ƙoƙari
Sai ki gaya musu ki ce kin gaya min kuma ga abin da na gaya miki.
To kuma ka ga dokar gidanmu ne, in wani ya kawo kuɗi ba a mayarwa, ko zance ma ba zan ƙara yi ba.
A'a, na yadda ki gaya musu wannan. In kin je ki gaya musu za a kawo ba mutum. Yau. Zuwa za a kawo. Zuwa jibin za a kawo.
Yawwa. Assalamu alaikum. Ya Alhaji. Yawwa. Ya ka shirya? To, a yanzu za mu tafi, za ka je ka kai mu shopping. Dan mu direba.
Ya Alhaji.
Ya dai?
Ashe kuna nan dai kuna haɗe ya Alhaji.
Ya me kake nufi ga hauka kake ne? Muna haɗa kamar yaya? Me kake nufi da muna haɗa? Me ɗaki na ce ba?
Haka ne.
Kana da wata magana ne a kai?
Eh, budurwan nan ce dai.
Wai me ka magana budurwa ne a ciki ne? Kaka ba ku mana. Me ɗaki na ce ba nake gaya maka ba?
Haka ne.
Kai ka shiga hankalin gaba ka kiyaye ni ba. Kana son mu zauna lafiya da kai a cikin gidan nan?
A insha Allah.
To ka kiyaye ni wallahi ina gaya maka.
Ba matsala.
Ka ji abin da na gaya maka?
Eh.
Eh kenan. Zan kafa maka doka yanzu yanzu nan. Ina wannan bakin gilashin naka yake?
Yana nan.
Yana mota?
Eh, yana mota.
To mun za mu yi tuƙi, mun fita zaka tuka mota ka sashi.
Ana sa shi kuma ka tabbata kan titi kawai kake kallo, ba kai ba waige. Nan gefe nan gefe ba idan kalla ba. Ka ji abin da na gaya maka?
Eh, ina ji Alhaji.
Sai abu na uku. Wannan miro na tsakiya wanda yake kallon baya. Muna sauka ƙasa za mu sa su direba mu kwance shi a kulle shi tukuna sai mun dawo.
Alhaji, ai mushkiloli kake ta kira. Alhaji, ai tuƙi da bakin gilashi kuma an balle madubi, da me zan ga baya?
Kalli gefe da gefe mana, akwai mirka sana jikin ƙofa. Ah!
Alhaji, akwai matsala.
Wai ah, kana kallon me nake ka ce ba akwai matsala? Wace irin matsala kuma kake zaka mu hauka? Mu tafi.
Sweetheart, ni mu tafi mana.
Mu je, mu je, mu tafi.
Ya ce ka bar shi, ka bar shi mana mu tafi.
Shashasha ne wannan yaran. In na ƙyale shi wallahi burki hauka zai mu. Wannan miron na tsakiya da ake kallon baya, ni na tabbata na san inda zai kalla. Ba ruwanki, na fa riga na fasa halin yaro na ba ruwanki. In kika ina faɗa ƙyale mu da shi.
To zo mu tafi.
To mu je, mu je dan Allah da annabi din saki a baya.
Sweetheart.
Mu je.
Kin san da ya sa na tuna na gona? Ni ko wannan yarinya ina tunanin a tsakanin karuwa ta girma. Gaba ɗaya ɗabi'unta da al'adunta na karuwa ne.
Allah ko?
Tunda ta zo gidan nan, magana ma ta fi ƙarfi na tsakanina da Alhaji, ko gaishe shi ne ba zai amsa ba.
Tunda ta tsallake wannan tarkon da na gaya miki, to akwai wani tarkon da zan sake kullo mata. Bata isa ta ƙetare shi ba.
Ko ai duk wanda kika ɗora min ɗin babu abin da ban yi ba a kai, kuma gashi babu nasara.
Ko a gaban inna majanda ta girma. Karewar karuwanci.
Da gaske?
Da gaske. Saboda na ga kina ƙoƙarin ki sakaci yarinyar nan ta juya hanjinta a cikin gidan nan ta zazzage 'ya'ya. Ki tashi sinkin fakitin makaɗin zigidir. Ki tashi ba tsuntsu ba tarko.
To wahala da na ci tsawon dogayen shekaru.
To tun yaushe zai zazzage ki? Namiji ne ba.
Ba zai yiwu ba. Insha Allah ba zai yiwu ba haka.
Yanzu abin da za a yi mafita ita ce bari in je in dawo. Zan gaya miki tarkon da in Allah ya yarda ba za su tsallake ba daga ita shi.
Na gode Asabe. Na gode. Har tafiya zaki? Ki da gida, na gode.
Wa, ke?
Sweetheart.
Barka. Kina nan ko? Bari mu gani. Ni ce nake son abun ganta. To mu za mu ta. Eh. Ba ni kina cewa wai a fara sarki tun daga gida shi.
Eh mana sweetheart.
Sarfi. A fara tun daga gida kenan.
Ah, dama.
Eh.
Wannan wace irin gida kike?
Wai ke me yasa ke wata irin
Wace irin gida kika ajiye min a nan?
Dala dala barka, ki daina ba mu ke dawo da nan. Dala.
Fasa wayar.
A aure kuma saurayi ina.
Wallahi.
Sweetheart, kana kallon abin da
Saurara to Allah. Wai ke kana magana sai kin ka sa mana baki. Ina wanke ne wai?
Shegen hanci kamar na aku.
A kuma dai.
Au dama an yi amarya haka ake rashin mutunci a cikin gida? Na zama tattakar ka. Magana ma ta fi ƙarfin arziki na da ni da kai a gidan nan, ballanta na wata kulawa.
In zan fita sai ki tare sai ki
Sweetheart, ka san jirgin mu kai ya tashi.
Na jirga miki.
Wallahi kin fara. Zai kina yau. Wancan gobi.
Zan jirgirga
Za ga take za jirga ya dawo kanki. Tunda ke ba hankali gare ki ba. Ke hannunki.
Ba za ka je ba.
Na fa gaya miki.
Na ce ba za ka je ba.
A wallahi tafiya ta tabbata yanzu a yi A tsaya ya mana gadin gida.
To ka je.
Kuma baby je ki ga nan, je ki ga nan.
Kalla miki mari.
Kina ji na da kyau? Ina marka?
Ga wata.
Yanzu ta ƙone mu. Kuma gida sai a zauna a tsare.
Waye zai tsare?
Gaki. Na san ki da ƙoƙarin yin walaha. Sai a dinga yin walaha a riƙa mana addu'a saboda ko za mu samu babban rabo.
Sweetheart, kai sauri.
Ina muku a jirgi a sama ya kawo.
Sai mun dawo. Kuma dai. Au.
A tafiya kai?
Au.
Ka tafi ka bani ma ka mai da ni ma ka.
Rike ruban.
A wata tafiya za ka yi?
Ana tafiya za.
Ka fa dawo.
Haba malama. Haba. Honi.
Wato yanzu shikenan ma ba ni da ta cewa a gidan nan gaba ɗaya ya juya mun baya. Ba zai yiwu ba, ba za ba ta zo. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Kai dango. Dango driver.
Irin wannan kwalliya haka. Tun kafin a ɗaura auren har ka fara zama kamar ango.
Ai cire kamar angon ne ma, tunda me ya rage, kwana nawa ne? Kuma wannan batun maganar kaya, ai abin wajen ya taras. Saboda wani za ki ga ya zirma kayan ma kaya iya kaya, amma da ya sa sai ki ga ya zama wani bakwari. Saboda abin bai tarar da abin ba.
To kenan dai kayan dai kyawun suka tara.
A gaskiya gurin suka taras.
Gaskiya ya kamata ka dinga sa irin wayannan kayan, baka ga yadda suka maka bala'in kyau ba wallahi.
A ai wata ran in na sa manyan kaya fa, na faɗa miki. Idan na hawo titi a mashin ina gudu, sai dai kiga ana "Wait, wait, wait, wait."
Ah, wait kuma? Waye kenan?
Abokai mana, suna rage musu hanya, na ce an hana goyo yanzu.
Ai na zaci wata ce ta tare ka, har ka sa kishi na zai taso yanzu.
Kwantar da hankalinki, ba wannan zancen, ai daga ki an kulle.
Kamar da gaske.
To ya shirye-shirye kuma?
Koko biki yana ta matsowa, me ya kamata ne mai na hidimar biki, mai tiya?
A to shirye-shirye ai ku ne mata, ku abin yake a wajen ku ko?
To yanzu abin da ya kamata mu yi, kaga ya kamata a ce mun yi dinner, mun yi fulani da ƙauyawa dai. Ina so ma mu yi kamun fa. Ya kamata kuma a ce an yi, kuma kaga yanzu wurin dinner ya kamata a ce an samu Nura M Inuwa da Ado Gwanja da Umar M Sharif sun mana waƙa. Adam A Zango ma an ce ya iya waƙan biki sosai fa.
To fa mu an zo gurin dan magana ta gaskiya, mu masu yaƙi da bid'a ne. Duka wannan abubuwan da kika faɗa gaskiya ba sa layi na. Abu ɗaya na san za a yi, an gama hidimar biki, an gama ɗaurin aure, za a tara al'umma annaba a yi musu walima. Zan kirawo malami a ɓangaren mu maza, sannan a ɓangaren ku mata akwai malama da za a kira ta yi muku wa'azi da nasiha. Amma batun wannan ai kaza ai kaza, gaskiya ni a tsari na babu.
Haba my dear, yanzu fi sabilillahi ce biki na guda ba za a yi komi ba, ya kake so in yi da ƙawaye na kenan?
Duk ki tura wannan magana, abin da ya cancanta fa shi za a yi, ko ba haka ba? Muna neman albarka ne, kuma albarkan nan ita muke nema. Saboda haka abin da ya kamata a yi fa shi za mu. Batun a ce wai za a zo a yi wani kaɗe-kaɗe da waye-waye, gaskiyar magana babu wannan. Saboda albarka muke nema, kar mu je mu zubar da albarkar a can wajen kiɗe-kiɗe da waye. Saboda gara mu tafi da albarkar mu cikin gida, a yi addu'a, a yi wa annabi salati, a tunatar da 'yan uwa abin da Allah ya faɗa da manzansa, ya fi lada. Saboda haka ki yi haƙuri, duk wani tanadi da kika yi ki zubar da shi ki ajiye, abu abin da Allah ya ce a yi kuɗa.
Shikenan, amma dai gaskiya ni kan ya kamata mana mai dear. Shikenan dai, Allah ya sa ka shi alheri.
Amma haka ya kamata ki yi, amma Allah na tuba wani duk ki tura wannan. Yawwa, saboda haka yanzu kin san me nake so a yi? Yau fa sai na shiga cikin mun gaisa da Sajiya.
Allah kuma da mahajiya kullum tana cewa baka shigowa ka gaishe ta, ka zo mu je.
To ya kamata mu shiga mu gaishe su.
Kai? Lafiya? Menene? Kika zo kika tsiri mana yan amaye amaye a gida. Na menene? Yau kwanaki nawa a gidan nan kika fara mana mai? To ba zai yiwu ba. Ina mai tabbatar miki ba zai yiwu ba, ba za a haifar min shege a gidan nan ba. Ba zai haihu a nan gidan ba. Ina gaya miki. Mu za ki kawo shege?
Ina marka?
Ga na Eh.
Ba cikin shege ba ne. Ciki na mai gidan ne.
Wani na gidan?
Gani.
Kamar ya cikin ka?
Eh, domin wannan ciki na mai gidan ne.
A'a. To wannan ƴar shilar, wannan ƴar tattabaran ma ƴar tsakuwa zan kira ta ko menene? Yaushe ta zo gidan nan har da zaka ci ta yi ciki? Kawai dai ta yo ciki, kai kuma saboda kana son haihuwa ka karɓa.
Kina magana wani cikin shege.
To in da za ka haihu tuni me yasa baka haihu ba?
Lamarin Allah. Eh, yanzu ya ga dama ya kawo, saboda haka kuma haka za a karɓa.
Amma ciki ne ba za a haifa min shege a cikin gida ina nan ba.
Wannan ciki an samo shi ne a honeymoon. Eh, ai da za mu tafi shi ki mana addu'a, ai bata faɗi ƙasa a banza ba. Kin yi mana addu'a ta gari, addu'a mai kyau, kuma an samu rabo. Yanzu babban fatan da nake yi, ki mana addu'ar Allah ya sa kuma sauka lafiya.
A ai na ga honeymoon.
Eh. Sannu.
A cikin na ciwo.
Wuce, wuce. Ke, ke.
Zane, kan fa ki taba mai, wallahi ki taba mu amarya ba. Kai ki taba mata ba.
Ai ko sai na rushe wannan.
Kai ki taba mu amarya ba. Ba ruwan ki, wuce ki ne. Wuce, kina ji za mu ki. Je ki ki shirya, za mu zo, sai zo tafi da ki asibiti. Sai zo tafi da ki asibiti.
Ba asibiti ba, mutuwa da za ka yi.
Kuma dai ya rage naki dai.
To fa zai wa alto.
Na ce ya rage naki dai.
Muna zama mu lami lafiya kalau a gidan nan tun da ka tsari biye biyen yara.
To.
Tun da ka tsari biye biyen ƴaƴan nan shi kenan magana ta tarwatse.
Mai wani magana biye biye?
Muka dawo kai tsaye kai sama kafa kai kasa kafa sama.
To, ai aure aka yi. Ga ta nan kuma rabo ne matan mu ne, ki ci gaba da mana addu'a nan da Allah ya sauke ta lafiya.
Oh, a haife mana shege a gida?
Ba magana kina fa sheganta mun da ba. Wallahi kwa baki za ta yi ruwa ina gaya miki.
Wai alto dakata.
Kwa baki za ta yi ruwa ina gaya miki.
In ta yi sai in daure ta da Abu.
To. To haka nake so ki daure.
Tun da kake wai inda kana haihuwa me yasa ba haihuwa?
Ikon Allah.
To
Eh, ikon Allah, ikon Allah ba zai ba.
Wannan a'a cikin ne ba zai ba.
Ai, oh, oh.
Allah ya saka ba za a haife mana wannan ɗan.
A'a, kina buga mana ƙofa dan Allah.
Na gaya maka. Ba za a haife mana wannan ɗan ba.
Ke, ji mana, ki bar yaron ciki ya huta ta yi bacci.
A yaron ciki?
Wallahi ki bari.
Gaskiya kuka ba shi ne mafita ba. Akwai mafita da yawa. Ki samu ki kawar da wannan baiwar Allah da abin da yake cikin cikinta tun wuri.
Ba zan iya ba Asabe. Ba zan iya ba, ya zan yi da alhakin kisan kai? In aka samu matsala ita ta mutu, abin da ke cikin ta ya mutu. Ban da kan ɗaukan nauyin wannan.
Kai a Marka, lalle na yadda ke so kuwa ce. Zamani ya zo da mafita iri-iri, sai wacce kika zaɓa. Amma har ki tsaya kina wani shakku, ko ita Bilki ba matsala ce a gare ki ba?
Gaskiya matsala ce. Amma abin da kika faɗa shi yafi komai matsala.
Kin ga, ba fa wani gagarumin abu ba ne. Wallahi shinkafa bera ce kawai.
Shinkafa bera?
Za ki zuba mata abincin da za ta ci. Ki kawar da ita. Ƙawata, in kina ganin ke ba za ki iya ba, ni wallahi ki bani dama zan kawar da ita cikin 'yan mintoci. Ni ba wata matsala ba ce a gare ni.
Ba zan iya ba. Wannan magana da kika faɗa ita ce babban matsalar ai.
Ai shi kenan, tunda kin ga ba za ki iya ba, kin ga ko matsala tana tare da ki.
Na gani duka ta taki fa fitan nan ba za ta yi ba. An gara na yawanci ko ba haka ba? Ya kamata na koma bakin nema. Kin ga rana ta taki ko ba haka ba?
Yanzu da Allah kai kana ango, maimakon a ce ka ɗauki hutun sati 2 amma baka gama cin amarci ba kawai ka ce za ka fara fita.
Yanzu idan na zauna a nan gidan har sati 2, ɗan abin da aka tara kuma muka cinye kuma wa zai ba mu?
Har yanzu ko mutane ma sai sun yi magana su ce ji irin wannan angon daga yin aure kawai an fara ganin sai ya fita ya bar amarya a gida.
Kar ki raka ta mutane. In ka raka ta mutum fa ba abin da zaka yi. Ina ruwana da abin da wani zai ce? Akwai wanda yake baka ci ko sha? Ba ruwana da wazancen wani. Abin da yake gabana ni shi zan yi. Kuma ki kwantar da hankalinki, banda abinki in ma na fita ko awa nawa zan dawo fa ki zan zo in tara a gida.
Yanzu dai ƙarfe nawa za ka dawo?
Ina ganin insha Allah ki bani awa 10 ma ya isa.
A gaskiya awa 10 ya yi yawa. Ina ma laifin ma awa ma 3.
Ba shi ne awa 7 ai ba wani abu. Yanzu kika sani ma ko a farar tafiya ana zuwa aka dan caccafki wasu abubuwa a kasuwar sai ga wuf an gama haɗa lissafi wuf sai na gida.
To, Allah dai ya ba da sa'a shi ne.
Abin da ya kamata ki faɗa kenan. To bye bye. Yawwa.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare.
Sannu. Sannu. Samun irin wannan gaya miki. Ni ai da so nake ba ki samu wani ki dan abin nan tukunna.
Sweetheart, cikina na wani ɗan ƙarami.
Subhanallah. To ko asibiti za mu tafi? Hmm? To zauna mana, sai ki zauna a ki kwanta ki sha iska.
Kai!
Ba ku ga da mutum a nan a zaune ba ne, kun zo kuna neman taka min gaba?
Ni kwata kwata ma ban gajiya ba, ma kula ma cewa kina cikin falon nan ba. Hankali na gaba ɗaya da guzuman na ta yarinyar nan.
Wannan tsakuwar ita ce a gaban ka yanzu, ba wa kowa ba. Baka da wani mai mutunci a gaban ka yanzu ba wannan 'yan tsakuwar ba. Magen kawai.
Ni gaba ɗaya falon ma ya min zafi.
To yanzu ya za a yi?
Fito waje mu sha iska.
To mu je. Mu je.
Ina za ku je?
Sannu. Za ta sha iska mana.
Wannan yanzu da abin da wannan kayu yar muzuruwa ka za ta faɗa sai shi za ka yi?
Ban saurari ta.
Sweetheart, ka taho mu
To mu je, mu je, sannu, mu je.
Abin da za ka
Kada yarinya ta faɗi kafa bai dan ana nan, mu je, mu je, sannu.
Ta faɗa masai ba kafa bene ba. Kai!
Abin da yake ciki da fi damuwa da shi da ita kanta. Ba to da ci lafiyar ta ba.
Shi ne ta ce Kana tsoron Allah?
Ba zan ba. Shi yasa ba zan fita.
Wallahi.
Tsoron Allah bai sa zan fita.
Allah ba ƙarya ne. Inda kana tsoron Allah.
Eh, na'am.
Kai! Magana fa nake ka kula. Wannan kilaki yarinya da aka kamun ta ishe ni. Ta ishe ni, ya zan yi da kaina ne ni yanzu? Allah ya isa. Allah ya isa. An yi tsafe-tsafe daga gida, an yi manne-manne. Allah ya isa.
Wato Balkishin ganin nan kwata-kwata ko da wasa ba na son abin da zai taɓa lafiyarki, balle kuma ta ɗan cikinki.
Allah, sweetheart.
Haba, ai ba zai yi ba. Sannu. Akwai da iska ne ko?
Kaga yanzu na ji daɗin iskan nan.
To abin da zan so in tambaye ki, waya yana dai motsa kuwa?
Ai motsin da yake ne na ce a fito da ni in sha iska a nan.
Yawwa.
Sweetheart. Ka san me nake so da kai?
Eh.
So nake ka rangaɗa mun waƙa domin in shiga nishaɗi ni da yaro na.
A ba Bulki. Saboda Allah dan Annabi, yanzu ni yaushe zan iya wata waƙa? Ina nake da muryar yin waƙa saboda Allah?
A ni wallahi kai mun waƙa gaskiya.
Dan Allah ba na kai ki zan faɗo da kan kujera. Wani irin fari ne wannan kuma haka?
A'a, sweetheart, kai ka san yadda nake jin muryanka?
Ye?
Yanda ka san algaita saboda daɗinta.
A dan Allah ki bari. A yanzu ko za a miki waƙa. Yanzu ko za a yi miki waƙa. Gyam. Masoyiya Bilki ita alto Mamman mai akuri ɗiri ɗiri ɗingin ɗan ɗararan ta alto Mamman mai akuri.
Sweetheart, wallahi muryanka da daɗi. Ka ga yanzu ka sa yaro na yana jin nishaɗi shi ma. Har ruwa yake yi fa.
Yaya? Sannu.
Kin san me ya kamata a yi yanzu? Leman nan zaki ɗan tsiyaya mun na share ɗan cika maƙogwaro na. In na je masallaci ne sallah na dawo sai da yawa abincin nan. Kin san yanayin abincin ki, kan na zo na fara ɗiba kuma a zo a kira sallah na rasa jami'i.
A wuce ka jam'i ba?
Yawwa, don ba na son yin sallah ni kaɗai.
To shi kenan.
Kai ai.
Ai shi yasa na yi ta ƙoƙari dama in kammala abincin da wuri kafin lokacin kiran sallah.
Yawwa, to okay fa, bismillah Rahman. Ya sunan wannan lemon ne? Ki ce sunan ku ɗaya don ke ma fresh ɗin ne. Kai, amma fa ya ba da ma'ana. Kana shan abu kana ji kamar ka daina.
Ko fa kai ka siyo ka manta ne?
To kuma in ka siyo abu kuma Allah na tuba, ai akwai abin da in ka siyo ka manta. Wani abun kuma in ya ɗebe ka ma ka manta ma ya abin yake. Ai in ina gaban ki sai uzuri. Allah, saboda kullum ni ƙara godiya ta ga Allah da Allah Ubangiji ya azurta ni da masani abubuwa da yawa. Ilimi, sanin ya kamata, iya riƙon miji, ga addini, ke komai ma bakin haɗa, uwa uba ga iya girki. Dan shi yasa na ce ba zan tsaya cin abincin nan ba sai na je masallaci na dawo, dan in na zauna cin abincin nan sai liman ya tada sallah ban ma ji ba.
Shi yasa dama na yi ta ƙoƙari in gama kafin lokacin sallah.
Ai kai iya girki. Ai duk wanda matarsa bata iya girki ba ai mai uzuri. Shi yasa wasu zaki ga mazan sun bige a restaurant kullum. Ce a kai ba kullum sai ƙarya bata nan gidan ne abinci, to kana cin abinci uwa dusa. Kamar kwaɗan ɗorawa wani abincin.
Kai Habibi, ni dai sai na ga kamar zuga ni kawai kake yi kai.
Ba fa ziga ba ne. In mutum ya abun a yaba a yaba. Dan abun ba a yaba kika yi ba ko zama na yi ma muna wannan hira sai dai kiga ina shigowa ina ɓata rai ina fita.
Me ya jawo ba girki? Yanzu kin san me za a yi? Tashi zan na shiga masallaci, samu nan yi nafila, mai sallah, sai in dawo a ci abincin nan. Ko ba haka ba? Ki ma yanzu ki tashi ki sallah kafin na dawo.
Wai yau ma idan ka fita daren za ka kai maka dawo?
A yau ba za ka yi dare ba. Wancan ma ya aka siya aka samu ko? Yau in Allah ya da 5 zuwa 6 ma na dawo gidan nan.
To, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, na gode, sai na dawo. Au, na manta ban baki kuɗin cefane ba.
Ai wanda ka bayar ma na shekaran jiya akwai saura.
Nawa na baki ne shekaran jiya?
1000 ce.
Amma har yanzu ba su ƙare ba?
To Habibi, komai fa ka siya ka ajiye na amfanin gida, kawai ɗanyen kayan miya nake saya.
Kai, Allah ya miki albarka. Ana baki kuɗi ke kina ƙin karɓa, wasu matan kamar su ƙwace. Nan Sabiu a kasuwa kullum yana faɗa mun cewa matarsa kullum ₦1000 yake bayarwa kuɗin cefane, kuma ba abin da take siya ita ma banda kayan miya. Amma kullum ne ma suke su rigima wai sun mata kaɗan. Amma sai ga shi ke ana baki ma kina ƙin karɓa. Kai, gaskiya da kowa haka yake samun mace irin ki da ba a yi kuka da ku ba. Kai, Allah ya miki albarka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji. Lafiya? Me ya faru?
Alhamdulillah.
Lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah mana dama.
Barki ta haihu. An sami yaro namiji yana nan, ita kuma lafiyar ta kalau, shi ma lafiyar sa kalau.
Haihuwa.
Eh, dama gun da ke take nan zo ba zan gaya miki. Eh.
Gaskiya ba zan zauna a gidan nan ba. Ya za a kawo mana ɗan shege cikin gida? Kama ka san wannan yaron ba ɗanka ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah. Kaga kuma Allah kaddara da ka jawo mana ke na rayuwa da shege. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Marka. Haba Marka. Yanzu ke dan Allah dan Annabi duk wani abin da yake faruwa ke ba ki sadu da ba? Da shekarunki da wayewarki da iliminki, amma ki tsaya akan karamar yarinya ki dinga irin wannan al'amarin.
Haba Alhaji. Da za ka haihu yau ne? Ana tuna ka cika gidan nan da yaya.
Da Allah barki saurara mutum, ba lamarin Allah ba ne? Yanzu ne Allah ya yi ikonsa ya ga dama ya kawo yanzu, domin yanzu ya nufa ya bayar kuma ya bayar.
Allah da ka kira ne kawai sai na ji jikina ya mutu.
To da wa zan kirawo?
Ka san shi ne mai iko, abin da ya so kuma haka yake yi.
To wallahi tallahi barka, ina so in jawo hankalinki. A wannan shekarar naki wallahi ki ba zuciya ki haƙuri. Kuma wannan abu da ke ga ya faru yanzu wallahi ba wani abu ne face ishara ake ta nuna miki. Kuma amma dan saboda rashin tunani yanzu Marka, yaron a yi goyon cikinsa a gidan nan tsawon lokaci duk biki sheganta mishi ba tukuna, sai da aka kai ga haihuwarsa yanzu ki fara sheganta mishi. Kuma abin bakin cikin ma kuma daga bakinki a cikin gidan nan za a ji wannan kalma tana fita.
Asabe ta ce mun ba ɗanka ba ne.
Ko irin a Asabe me?
Asabe ce ta ce ba ɗan gidan ba ne ko da an haife shi.
To dan Allah shi, dan Allah dan Annabi shi. Yanzu bai sabata nuna miki. Ke yanzu inda ai ƙyale ku ne. Duk tsawon lokaci Marka da muke zaune da ke a cikin gidan, da abin da Asabe take zuwa tana a gidan nan kallon ku kawai nake. Kin ga kin fita hankali, kin fita wayewa, kin fita ilimi, kuma kin fita matsayi. Kina kallo gashi yanzu tambaye ki. Ita Asaban tunda take zuwa ta nan gidan ta taba haihuwa tana da.
Ina ma ta aure.
To!
Budurwa ce ba take ta sagada da har wannan.
Eh, kin ji can wafi wani za a ce budurwa? Wannan gwanduwa ce ko ki ce mata uwan mata. Waye magana wani budurwa a ciki? To saboda haka ba kake wa kanki ba ki kiyaye. Kar ki je ki gaba da fushin Ubangiji. Tunda kika ga duk irin makircin da ake shiryawa, Allah ya kare har sai da ya fito da yaron duniya. To billahi la ilaha illa ku ba hankali.
Dan Allah ya haƙuri ka
Ki ba zuciya Ha, wallahi ni ya wuce a Haba Marka, ya wuce a waje na wallahi.
yi maka abin da zai maka. Allah ya raya shi.
Dan Allah amu amu.
Ubangiji ya masa albarka.
Amu. Yan tashi zan yi koma asibiti. Zan je in same su, an gama komai an sallama sai in dawo da su na gida.
Allah ya raya shi.
Amin.
Allah ya masa albarka.
Amin. Amin. Amin.
Ai ba kai kaɗai za ka je asibiti ba.
To.
Tun farko dama da ni ya kamata a je asibiti hana ni.
Alhamdulillah, to yanzu ba wata magana asibiti. Je ki shirya ki fito mu tafi. Je ki fito. Allah ya saka.
Kama da waye, kama da ni?
Bar dai ya fito. Ai dan gidan ki ne ma dan ɗakin ki ne. Ita ai burki ba ita ta riƙe shi ba Alhamdulillah.
Dama ni zan raino. Allah ya masa Albarka.
Je ki fito. Je ki fito. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka.